I want to most sincerely give praises and all thanks to Almighty Allah for bringing us this far. I want to use this medium to commend the Nasarawa State Pilgrims Welfare Board, particularly the Executive Secretary. He live above board. He has been up and doing to ensure the success and welfare of the pilgrims. This can be attested by all and sundry. So far, so good. There is no any problem.
Thank you, sir.
Bari in gyara duka cikin.
Chairman, ga ku a Mina, ya zuwa yanzu ya ka ga dattaku irin na alhazanku?
Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillah, kamar yadda al'amuran suka tafi tun daga gida, wato ma'ana tun daga Makka zuwa nan, da irin nasihohin da aka yi musu da gargaɗin da aka musu duka, kusan duka alhazai sun ɗauka haka, suna kuma amfani da shi kamar yadda ya kamata. Tun da muka zo, rukunin-rukunin da aka zo da farko tukuna, Allah saka wa su mutanen board, ma'aikatan board da alheri, domin tsare-tsaren da aka yi shi ya ba mu wannan nasara. Na farko, tun mata jiya cikin dare an kwaso su zuwa ainihin Muna da safe. Bayan kwashe mata, an ci gaba da kwashe maza kuma duk gaba ɗaya zuwa jiya dare, jiya har zuwa safe an kawo kowa da kowa. An kan lura za a ga cewa alhazanmu suna tafiya da al'amura yadda tsarin da hukumomi suka yi haka ake bi, ba wanda ya saba kuma babu saba. Da wannan muna gode musu ƙwarai da gaske da irin biyayyar da suke yi ga ainihin shugabanni, kuma suna saurara da wazuzzukan da aka yi musu cewa su kiyaye doka kuma su bi umarni na shugabanni. Babu shakka muna godiya ƙwarai da gaske da yadda al'amuran suke tafiya.
Thank you, sir.
Za ka faɗi sunan.
Gani yadda aikin hajji ke tafiya, ya ka ga yadda hukumar jin daɗin alhazai ta tsara aikinta?
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Idris Muhammad Umar, babban memba na ma'aikatan alhazan jihar Nasarawa. A gaskiya tun da muka faro aikin nan tun daga gida Najeriya wurin jigila har muka zo Madina, muka ƙarshe zaman mu a Madina jirage guda biyar, har muka taso zuwa Makka, muka yi zama, yau muka taso zuwa Mina. Muna samun haɗin kan alhazai, musamman saboda ƙoƙari da ciyaman na ma'aikatan jin daɗin alhazai da sakatare, ƙoƙari da suke bayarwa da wanda suke ƙarƙashinsu wurin abin da ya shafi masauki, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi tafiye-tafiye, har aka jigilan alhazai zuwa wannan wuri yau. Gaskiya abin sai dai mu ce Allah saka musu alkhairi, musamman wanda ya tattala wannan al'amari, kamar misali mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Muna ƙara masa addu'a, Allah masa sakayya da gidan aljanna. Kamar masauki da aka ba alhazan jihar Nasarawa gaba ɗaya mu mun taru a gida ɗaya ne, da haka ya ba mu sauƙin jigilan alhazai zuwa wannan wuri. Na biyu kuma, alhazan gaskiya suna da haɗin kai da ɗa'a da biyayya, yadda maluma ke kiransu, suke musu nasiha, suke faɗakar da su, kuma suna ji, suna biya, suna ɗa'a. Duk lokacin da aka samu haɗin kai, aka samu tausayi daga shugaba, aka samu ɗa'a da biyayya daga mabiyi, al'amari zai yi kyau. Saboda haka gaskiya muna godiya wa Allah, muna godiya mai girma gwamna, muna godiya wa ciyaman na board da sakatare baki da sauran ma'aikatan baki ɗaya. Allah saka wa kowa da alheri.
And from what you have been seeing, how did you see the conduct of Nasarawa State pilgrims in Muna?
My name is Sanusi Abdul Giza. Actually, the conduct of pilgrims in Nasarawa State is commendable. They have conducted themselves very well. I think there have not been any problem since we came from Medina to Mecca to this Mina. We've not seen any problem. They are okay.
Having satisfied with the conduct of the pilgrim, what is your advice or appeal to them to ensure the success of the entire Hajj activities?
So, I will appeal to them to continue to be law-abiding as they've been, so that we will see the end of this successfully and everybody will go back home
If you are to assess the executive secretary, how can you assess him?
Ah, he has been nice, very accommodating. In fact, from Medina to Mecca up to this place, he has been among us, guiding us, telling us what to do, providing all we need. He has been a wonderful person. He has been a very wonderful person. I think this thing is satisfactory.
Kaɗan maimaita mana da Hausa. Just repeat yourself in Hausa.
To, suna na Sanusi Abdul Isa. A gaskiya abinda ba abinda.